To haka rayuwa za ta kasance. Sa'an nan zamani ne wanda abubuwa za su dagule, ta yadda mutane mata za su kasance suna yawo tsirara alhalin suna sanye da sutura. Ga su za ka gansu suna sanye da sutura, amma kuma tsirara suke, suna yawo a ko'ina. Matan nan daɗa matan musulmi ne ko mata arna. Har ma a cimma matan da suke yawo tsirara ma babu ko suturan ga jikinsu. Kuma gashi nan yana faruwa. Musulmi na wasu ƙasashe, akwai musulmin da ke rufe gida ya ta kuka, ya yi ne yana kuka, saboda yadda yake ganin ana wa shari'ar Allah kaca-kaca. Duk wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, to ƙoƙari ake a saba ma wannan abin. Idan horo ne ya ba su wa a ƙiyi, idan kuma hani ne ya yi, a aikace wannan abin da ya hana. Abin nan ko komai dabbancin da ke cikin shi. Mutum ya koma yana yawo tsirara a cikin gari. Mace ta koma kawai ta cire tufafi ta dawo tsakiyar gari yadda Allah ya halicce ta. Baliga 'yar shekara 18 zuwa shekara 30 tana yawo cikin al'umma babu koda wando wannan na panties ga jikinta. Haka suke ta yawo. Don haka musulmi a irin waɗannan guraren suna rayuwa ne a cikin mafi girman kunci. To lokacin da irin wannan abin ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu fa mu jira Dajjal, kowane lokaci muna iya jin zuwan shi. Sa'an nan zamani ne wanda zinace-zinace na masu aure da waɗanda ma ba su da aure zai kasance wani abu na ƙawa a duniya. Duk inda ka zagaya za ka ga zina ga tana ana yi. Wani hadisin da Imamu Dailami ya zo da shi a cikin Musnadul Firdaus ya ce mai imani irin na Abubakar da Umar a wannan lokacin shine zai ce ina ma a ɗauke zinar nan daga tsakiyar hanya a maishe ta gefe hanya. Da za a mayar da ita gefe hanya ai da yafi. Shi fa ba ganin kyamar zina yake yi ba, ko ba ganin bai kamata a yi ta yake yi ba. A shi a nashi gani a jaye daga tsakiyar hanya a koma gefen hanya, saboda yadda zina za ta kasance ko ina. Ga sunan bakin beach, bakin tekuna, ka je ka ga ayyuka waɗanda suke aikatawa masu muni, waɗanda idan al'ummomin jiya ne da tuni Allah Maɗaukakin Sarki ya kife ƙasa ga baki ɗaya mutane sun halaka. To haka za ka gansu ga sunan mata tsirara kwakwanci ana ɗauka da kyamara. Tsoho ɗan shekara 70 da mata shi shekara 65, ga 'ya'yansu ga jikokinsu, ga su tsirara suna kwance suna saduwa da juna. 'Ya'ya na taɓi suna dariya, ana ɗauka da kyamara, ana ganin sun waye. Ire-iren waɗannan su ne suka cancanta a yaba ma. Alhalin gidan kaso, gidajen yari, prison na can sun cika da mata masu hijabi. Prison na can ya cika da maza masu gemu. Prison na can ya cika ga da mahaddata Alƙur'ani. Su ku ire-iren waɗannan mutanen ma gobe za ka ga an kira ta wannan tsufuwar wadda ta aikata haka an karrama ta, an ɗauki wani shugabanci ko wani mulki an miƙa mata. Kuma za ka ga su ne suke samun kuɗi dubu kan dubu, su ne suke samun wata ɗaukaka ta duniya. Kuma kai musulmi za ka ji idan dai ire-irensu za su ci gaba da samun ɗaukaka ta duniya, to buƙatar ka ta biya, za ka ji sanyi a zuciyarka. Amma da za a janyo Malam Abdulkayyum a ce gashi an ɗauki wani abu na dukiya an bashi, za ka kama jin wani irin kunci a cikin zuciyarka. An riga an lalata musulmi, an lalata tunanin musulmi. Nan ma cikin garuruwanmu, wallahi akwai inda na aza cewa ina cikin wani birni na daga cikin biranen kafirci na duniya. Mata ga su cikin swimming tare da maza, daga su sai ɗan panties, wasu su ma tsirara ana ta wanka cikin swimming. Wanda yake bani labari haka musantawa ni ce ba zai yiwu ba. To sai gashi ya bayyano gari ne tabbas ga abin da ke faruwa a cikin garuruwanmu. Kuma wannan ba a damu ba, da za ka yi magana ma musulmi za su zaburo su yi cikinka, su ce ka bar su, ai right ɗinsu ne, kowa na da right ya yi abin da ya ga dama.
Wani ma zai ce maka imani a cikin zuciya yake. Ban san inda suka samu irin wannan aƙidar ba. Wanda ya mutu da aƙida ta cewa imani cikin zuciya yake kurum, wallahi aƙida 'yan wuta ce, ba aƙida sunna ba ce. Wallahi bai rayu ko bai mutu ba akan aƙida ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aƙidar da su Annabi Ibrahim suka rayu a kanta, aƙida irin ta su As-Siddiqul Akbar, wallahi bai rayu a kanta ba. Na san hadisi ne suke ɗauka su gunci shi. Da shi da wanda ya ce bani ya tabbata ga masallata, fawailul lil musallina, yayi shiru. Don haka shi bai sallah tunda bani ya tabbata ga masallata. Bai kawo cikan aya na allazina hum an salatihim sahun ba. Duka ɗaya ne. Domin abin da suke kawo, inna Allah la yanzuru, lalle Allah maɗaukakin sarki bai dubi ilami ila suwarikum, zuwa ga surorin jikinku. Don kana gajere ya baka lada mai yawa, ko don kana dogo, ko kuma don kana fari ya baka lada mai yawa, don kana baki ya hana maka lada mai yawa. Allah bai wannan. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa ajsadikum, ko haka ma bai dubi zuwa ga jikunkunanku, walakin sai dai yanzuru ila qulubikum, ko ba haka suke tsaya ba, yana dubi zuwa ga zukatanku. To ai baka cika ba, wa a'malikum shine ciko hadisin, da ayyukanku. Don haka da imanin da ke cikin zuciyarka, da abin da bakinka ya furuci, da abin da gabanka suka aikata, shine malaman sunna suka ce al-imanu qawlun wa fi'lun wa i'tiqadun. Sa'an nan malamai suka cika mujalladai, mujalladai sun fi 100 suna bayani akan wannan. Imani fa ba a zuci ɗaya yake ba. Dole zuciya ta yarda da Allah, ta gaskata Alƙur'ani, ta gaskata Annabi Muhammad, ta gaskata annabawa, ta gaskata cewa Allah ya aiko annabawan da littattafai, ta gaskata yinin kiyama, ta gaskata ƙaddara mai kyau da mara kyau, ta gaskata duk abin da ya wajaba a gaskata na imani. Sa'an nan baki ya yi furuci da kalmar shahada, sa'an nan gaɓɓai su yi aiki irin aiki na kalmar shahada. Don haka cewa imani cikin zuciya kurum yake, wannan aƙida ce ta waɗanda irin mutane, ta murji'awa. Wayanda waɗannan murji'a suna cikin kilabun nari, ko a cikin wuta karnai ne. Don haka cewa imani cikin zuciya ɗaya yake, ka tsaya a nan, to ka yi ma kanka tabbacin cewa ko a wuta wallahi kana cikin karnai. La haula wala quwwata illa billah. Don haka sai ka ga mutum yana aikata aikin shi na zunubi, yana zina ko yana wani aiki na fitsaranci. Idan ai magana sai a ce ai ba na imani yake ba, ai imani yana cikin zuciya. Wallahi kuskure ne. Imani yana cikin zuciya, sa'an nan yana ga baki, sa'an nan yana ga gabbai. Ka je duk wani malami na sunna da yake bisa doron ƙasa ka tambaye shi, wallahi ba zai kasa baka wannan bayanin da na baka ba. To lokaci ne wanda za a yi ta zinace-zinace, ga tsiraici nan, kuma abin sannu-sannu tun ana gani a ƙasar arna zai riƙa naso yana shigowa ƙasar musulunci, har sai an waye gari a cikin ƙasar ta musulunci inda ake bugun gaba da musuluncin ma, abubuwan sun game ko'ina. Ana ɗarme maɓarna gindi, sa'an nan ana faɗa da gaskiya. Sa'annan wanda yake wai da dama-dama shine yake faɗa da gaskiya cikin zuciyar shi kurum. Wanda idan ya ga wani abu na ci gaba addini zai ji zuciyar shi ta ɓaci. Idan ya ga Cristiano Ronaldo ya ci gaba zai ji daɗi. Idan ya ga wani daga cikin ma'abuta addini ya ci gaba zai ji ran shi ya ɓaci. Wai shine mai sauƙi. Wanda bai da sauƙin ma bayan ran ya ɓaci zai tashi ya yi tsaye ya ga cewa ya hana wannan alkhairin ya isa zuwa ga ma'abuci addini. Zamani ne wanda za a riƙa zubar da cikkuna ana yadda 'ya'ya na shaggu. Za ka tarar da mata suna zinace-zinace saboda waɗannan zinace-zinacen cikkuna na shege sun yawa. Kowane wata na Allah ana zubar da ciki shege sama ga ciki miliyan 5 a duniya.
A kowane yini na Allah ana zubar da ciki na shege a duniya sama ga ciki miliyan 5. Sannan ana haifuwar 'ya'ya na shaggu sama ga miliyan 1. A kowane wata ana haifuwar 'ya'ya na shaggu sama ga 'ya'ya miliyan 1. Da yawa daga cikinsu a yasuwa, a tsinta a kai gidan marayu, wasu kuma inda aka yadda su su mutu nan, wasu kuma sai an kashe su masu anna a yasuwa, wasu a kashe a turbuɗe, wasu ma sun kai shekarun haihuwa za a yi abin da likitoci suke kira evacuation. Za a je wajen likita ya sa hannun shi cikin mahaifa, ya sa aska ya yanke ƙafar jinjiri, yana gunce shi guntu-guntu, ya tattarkata naman shi baki ɗaya, a je a yi gina a turbuɗe. Waɗannan jariran me suka aikata? Bihim turzaquna, don ire-iren su ne fa ake muna arziki ba don halinmu ba. Wa bihim tumdaruna, don su ne ake muna ruwan sama. Wa bihim turhamuna, kuma don su ne ake tausayin mu. Da don abin da muke aikatawa ne a duniya, mu da muke mukallafai, wallahi da tuni Allah ya jirkice ƙasa da mu. So haka al'amuran za su kasance. Sa'annan ka je ka shiga intanet, ga tashoshi nan na intanet inda ake aikata ayyuka na batsa daban-daban. Za ka ga tashoshin aikata batsa, website website sun yi miliyan. Batsa kuma kowace irin launi kake so, ta baƙar fata ce ko ta farar fata, ta Larabawa ce ko ta Turawa ko ta Indiyawa ko ta 'yan Najeriya ce ko ta Hausawa ce, ko gashi nan daban-daban kana gani ana aikatawa. Namiji da mace su zo su tuɓe tsirara su yi zina, mai kyamara yana ɗauka tare da iliminsu, kuma za a ɗauki wannan zinar tasu a je a yaɗa ma duniya. La haula wala quwwata illa billah. To lokacin da irin haka ta kasance fa, zukatan masu imani za su riƙa narkewa cikin ƙirazansu kamar yadda gishiri yake narkewa cikin ruwa. A daidai wannan lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mata mawaƙa za su yi yawa. Mata mawaƙa za su yi yawa, ko ina ka duba cikin duniya mata ne mawaƙa. Duk wani mawaƙi da ya tashi waƙa ba zai iya waƙa shi kaɗai ba, sai ya ji ya tattarkato yara 'yan mata budare. Sun ci kwalliya, sun ci ado, suna bayyanar da tsiraicinsu, ana raye-raye, ana ba su kuɗaɗe maƙudan kuɗi. Idan ka ga wata babban mota ta don haro su ne, idan ka ga wani babban gida su ne, idan ka ga ana kokuwa cewa za a je a gawa ne, to ire-irensu ne ake zuwa gani. Idan ka shiga Instagram kuma za ka ga mabiyansu ga sunan bila haddin. Za ka ga mace ɗaya daga cikin malalata, ire-iren waɗannan za ka ganta da mabiya miliyoyi masu yawa. Da za ka yi tuntuɓin baki ka soki ɗaya daga cikinsu, da za ka je da musulmi za su tsere ka. Wallahi ko annabi ka zaga ba za su ji ciwo kamar yadda suke ji idan an taɓa waɗannan matan ba. Da za ka ce kai wance ku da abin a ce ta yi aure da ya fi mata ta dina wannan, ka tura comment ka faɗi haka, da musulmi za su yi ca a kanka. Ai kai ka je ka yi da kanka, wani laifin wani bai shafo wani, wani ma aya zai kawo maka, wala taziru waziratun wizra ukhra, ko wani ma aya zai kawo maka don ka ce a gyara ba ka yi daidai ba. So haka al'amari zai kasance. Ana son su, ana girmama su, ana kambama su, suna da popularity, suna da duk wani abu da ake so, ga dukiya, ga manyan motoci, ga manyan gidaje. Don haka za ka ga 'yan mata ƙanana kowacensu guri take ina ma a ce ta zama irin wance. Har a waye gari ɗiyar gidan liman ma za ka ganta da ɗan guntun gajeren wando haka, za ka ganta da gajeren siket, za ka ganta da gashi an yi attachment, an saki gashin ana yawo, wai wannan ita ce cikin masu imanin. Domin mara imanin za ta fito ne tsirara.
Wallahi kwanaki ba za su gushe ba sai ka ta sama bakin masallacin Shehu da bakin masallacin Bello a nan cikin Sokoto da duk wani guri da ake gani akwai riƙon addini, sai ka ta sama wuri nan ka ga mata ga su suna yawo ko pant ba su daga jikinsu. Wayewa ce ta zamani, kuma annabi ya karantar da mu hakan za ta kasance. Don haka muminai za su shiga cikin kunci da ɓacin rai, za su shiga cikin kunci da ɓacin rai. Musiba ta addini ta sauko ma al'umma. Sa'an nan Annabi Muhammad ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kaji musulmi ɗan musulma ɗan musulmi wanda kakan shi har na 10 musulmi ne, wallahi sai kaji shi yana zage annabi, yana aibata annabi, yana ɗaukar ko ba komai ba ne, ci gaba ne kuma wayewa ce. Waɗannan yaran da suke tasowa yanzu mara mutunci, kuna tsammanin nan gaba idan aka tafi ina ne za a nufa? Ga sunan sun zama mawaƙa. Ka dubi kansu ka gani wa suke kwaikwayo, ka dubi suturar jikinsu wa suke kwaikwayo, ka dubi tunaninsu ma tunanin wane ne, wani irin tunani ne suke tunani irin na su Abubakar As-Siddiqul Akbar ne suke yi na ya za su haɗu da Allah? Irin su Abubakar As-Siddiqul Akbar waɗanda mutuwa ke zuma mutum ya dafe kai yana kuka yana ya kai cuna ban aikata ma Allah komai ba. Saniyas naini iz huma fil ghar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Wanda manzo Allah ke cewa Abu Bakrin fil janna, law kuntu muttaqizan khalilan min dunillahi lattakhastu Aba Bakrin khalila. Irin waɗannan mutanen masu alkhairi masu albarka kuka suke yi. Annabi ya ce law alimtum ma alimtu ladahiktum qalilan wa labaqaitum katsira. Da kun san abin da na sani da kun yi dariya ya kalilan, sa'an nan da kun yi kuka mai yawa. To kadiba ka gashe rayuwar waɗannan samarin, himmarsu da tunaninsu irin na waɗannan ne koko irin na Yahudawa ne? Yahudawa ko Allah ya ce hum ashaddun nasi adawatan lillazina amanu, su ne mafi tsananin adawar mutane ga muminai. Wallahi babu wanda ke kiyayya da annabi bisa doron ƙasa kamar yadda Yahudu suke kiyayya da annabi. To maƙiyin annabi na ƙarshen ƙarewa, wanda shine kan takarda, wanda shine heading na ƙiyayya da annabi, yau shine ke baka shawa, shi kake so. Tuni samarin sun cire ma kansu sunaye na su Abubakar da Umar da Usman, sun cire ma kansu sunaye irin na su Ibrahim, irin Musa, irin Adam, irin Nuh, irin Isa, irin Yusuf, irin Yaqub, irin Ismail, duka sun cire waɗannan sunayen. Sun cire suna irin na su Imamu Daril Hijira, Imamu Malik, Alimul Madina, irin su Imamul Bukhari, an cire waɗannan sunayen. Za ka je uwayen shi sun same shi wannan sunan ya canza, shi yanzu Michael Jackson ake kiran shi, shi yanzu R. Kelly ake kiran shi, shi yanzu menene ake kiran shi, shi Messi ne, wancan shi Ronaldo ne, wancan shi CR7 ne, wancan shi menene. Sun tuni sun canza sunayen, sun ɗauki sunayen waɗannan arnan maƙiya addinin Allah sun mai domin su gwada ma iyayen fa wallahi su ba su da buƙata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ba su da sha'awa ga su Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, ba su da sha'awa ga irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, ba su da sha'awa ga irin su Umar Al-Faruq, ba su da sha'awa ga irin su Usman bin Affan. Ka je jami'a, ka je kwaleji, manya-manyan kwalejoji, higher institutions of learning, ka je ka ga yadda mata suke sanya sutura, ka je ka ga yadda mata suke mu'amala da maza. E, waɗannan matan suna jin kansu irin matsayin su Ummul Mu'minina Aisha, ko suna jin matsayin kansu irin su Khadija al-Kubra, irin su Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mudghatun nabawiyya? Kana zaton suna jin kansu a matsayin haka? Ko suna jin kansu irin su Maryam? La haula wala quwwata illa billah.
Ko suna sha'awar irin dressing, sa sutura irin na waɗannan bayan Allah na gari? Kun ga ba su sha'awa misƙala zarrati. Don haka kai mai addini kullum sai dai idan ka dubi yadda abu ya caɓi, ka dole kanka kurum. Wata ran ka kwanta dare bacci ya ƙi ɗaukanka, kana tunanin yadda mutane suka riƙe Alƙur'ani abin gudu, suka riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ƙiyayya. Rayuwa ta gurɓace. Yahudawa sun shigo cikinmu ba mu sani ba, sun kawo muna ɓarna nau'i daban-daban, sun juyar da tunaninmu, sun samu muna nan muna iddi'a'in musulunci, amma kuma muna walwale musuluncinmu ta wani gefe. Amma Annabi ya ce yusbihu rajulu mu'minan, mutum ya wayi gari yana mumini, wayumsi kafiran, amma ya yi marice na kafiri. Wayumsi mu'minan, wani kuma ya yi marece na mumini, amma wayusbihu kafiran, ya wayi gari yana kafiri. Wallahi fitina ce wadda a wani hadisi Annabi ya kira ta fitinatud duhaima. Ya ce wallahi ba ta barin wani gida face ta shiga wannan gidan, ba ta barin wani dattijo face sai ta mari fuskar shi. Cikin irin wannan fitinar, fitina ce ta dukiya, fitina ce ta ra'ayi, an juyar da ra'ayi, sa sutura ya koma na arna, abinci ma yadda ake ce shi ya koma irin na arna. Yadda zai zo ce bismillah ya dubi abinci ya ci, wallahi ba haka yake guri ba. Rayuwar gabaki ɗayanta ta koma ta arna. Ka amshi wayoyi ka duba waƙa nawa ce za ka tarar a cikin wayoyinmu, wanda Allah Maɗaukakin sarki da kanshi yake cewa wa shu'ara'u.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشعراء يتبعهم الغاوون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma su mawaƙa yattabi'uhumul gawun, halakaku ne suke bin su. Don haka sai ka lissafa ka kayi makanka hisabi, shin kana cikin masu sha'awar waɗannan mawaƙan? Kaga kana cikin halakakku kenan ko? To ina ne menene sakamakon halakakke? Sai ka yi makanka sakamakon. So haka al'amari zai dagule,